To kamar dai saɓanin da ake ta yi, amma dai abin da jumhuru sun ka ta yi a kai nai na cewa mahaifan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi da Aminatu, ‘yan aljanna na. Shi a abin da mallamai suke a kai ne. In ka dibi mallaman tauhidi, Asha'ira da Maturidiyya, duk sun ta akan wannan fahimta. Suka ba da hujjoji da dama cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba aiko shi ba sai da shekara 40. Shi ko mahaifi ne, ko da an ka haihi Annabi ya rasu. Mahaifiya ta shi na da shekara 6 ta rasu. Ba aiko shi suna raye ba, balle a ce ba su imani da shi ba. Ko da ya taho yana manzo, sun riga sun wuce. To kuma ga shi an ambaci cewa cikin Alƙur'ani, litunzira qauman ma unzira aba'uhum. Allah ya aiko Annabi don ka yi gargaɗi ga mutane waɗanda ba a yi gargaɗi ga ubanninsu ba. Haka ya gwadi Ƙuraishawa ba aiko musu manzo wanda ya musu gargaɗi, don haka aka sa su cikin ahlul fatarati, suna cikin fatara. Allah ko ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ba mu zan muna azabta kowa ba sai mun aiku manzo. In yayi ma gargaɗi baka bi ba, to sannan Allah shi kama ka. To su suna cikin fatara, ba aiko musu manzo ba, ya za a hukunta cewa ‘yan wuta na? Suna cikin ahlul fatarati. Kuma ga ayoyi daban-daban masu gwadin cewa Ƙuraishawa Allah bai aiko musu manzo ba wanda ya musu gargaɗi, balle a ce manzon ya zo ya musu gargaɗi ba su karɓa ba. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Kuma wata aya Allah ya ce litunzira ummal qura wa man haulaha, don ka yi gargaɗi ga mutanen uwa alƙaryu da kuma waɗanda a sashinsu. A dai akwai ayoyi da yawa cikin Alƙur'ani. Litunzira qauman ma atahum min nadirin, ka yi gargaɗi ga mutane waɗanda wani mai gargaɗi bai taho musu ba, min qablika, gabaninka, kahinka ba aiko musu kowa wanda ya musu gargaɗi ba. Don haka ayoyi da yawa sun tabbatar da dai Qurayshawa ba aiko musu manzo ba. Don haka mahaifayin Annabi sun rayu cikin wato fatara. Don haka tunda suna cikin ahlul fatarati, to shikenan, insha Allahu ‘yan aljanna na, kamar wadda malaman tauhidi sun ka ambata. Don haka a bar saurarin waɗannan da ke waɗannan maganganu cewa mahaifayin Annabi ‘yan wuta na, a'adana Allahu min hadal qawli. Allah shi tsare mu daga faɗin irin wannan magana. To su amma wajen mafi yawan sufaye, su suna ma da wata riwaya da an kayo cewa Allah ya girmama Annabi bayan zaman mahaifayye ne cikin ahlul fatarati, an raya su suka yi imani da shi. Su suna da wannan fahimta cewa raya mai su an ka yi suka yi imani da shi, sannan aka koma wato matar da su. Har wani waƙi abin cikin baituka uku ya ce: aiƙantu anna aban nabi wa ummahu ahyahuma rabbul karimul bari, hatta lahu shahida bi sidqi risalatin, saddiq fatilka karamatul muhtari. هذا الحديث من يقول بضعفه فهو الضعيف عن الحقيقة آري. Yace aikantu, na tabbata, anna aban nabi, haƙiƙa mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ummuhu, da mahaifiyatai, alaihi salam, ahyahumar rabbul karimul bari, Ubangiji mai karimci mai talitta ya raya su, hatta lahu shahida, har sun kai shaidu ga Annabi, bisidqi risalati, da gaskiyan manzanci. Saddiq, ka gasganta wannan magana, fatilka, waccan, karamatul muhtari, karama ta wadda Allah ya keɓe Annabi da ita sallallahu alaihi wasallam. Ce hazal hadisu, wannan hadisi da an karoito, wa man yaqulu bi da'fihi, duk wanda ka zance da cewa hadisin nan da'ifi na, fa huwa da'if, shi ad-da'ifi ba hadisin ba. Ari kuma shi yayyo hinta anil haqiqati, wato daga sanin haqiqa. Don haka al-Imamu Suyudi ya yi tawalifu sun kai guda 10 Wanda ya gwadin cewa lalle mahaifayyin Annabi sallallahu alaihi wasallama 'yan aljanna na. Daga cikin littafin akwai Ta'zimul Minna fi anna abawai Rasulillahi fil janna. Ta'zimul Minna fi anna abawai Rasulillahi fil janna. Don haka muna roƙon Ubangiji shi haɗa mu da su tare da fiyayyen taliki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shugabannin gana musu Shehu Usmanu. Allah ka haɗa mu da su aljanna Firdausi, mu shige ta ga mu ga suri guda bi ghairi hisabin, ya akramal akramin.
Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna godiya ma Allah da Allah ya ba mu Annabi Muhammadu. Mun gode maka Allah da ka ba mu Annabi Muhammadu. Mun gode maka Allah da ka ba mu Annabi Muhammadu. Duk ni'iman da ka mana, duk kyautan da ka mana, wallahi baka ba mu abin da ya kai manzon Allah ba. Da haka mun gode, mun gode, mun gode. Mun tare ne don mu gode maka, mu nuna murnan mu, mu nuna farin cikin mu. Gashi tunda aka taru, karatun Qur'ani aka yi, aka yi kasida, aka yabi manzon Allah. Menene laifi anan? Wa aka zaga? Wa aka batawa? Wa aka barar? Ba annabi aka kira ba? Ba Allah aka kira ba? To zuciyar mumini ne kadai zai ji daɗi. Duk wanda zai ji bakin ciki akan wannan ya kamata ya tuhumi imaninsa. Mun gode ma Allah da Allah ya ba mu manzon Allah. Wannan guri da muke zaune guri ne na amsa addu'a. Ta hani'an nan da muka yi, kamata yayi a lokacin kowa yana ta addu'a, yana kawo manzon Allah a zuciyarsa, na salati, yana faɗan bukatunsa. Waje ne na amsa addu'a. Manzon Allah na tare da mu a nan wajen. Manzon Allah da sahabbansa suna tare da mu a nan wajen. Allah ya ƙara mana san manzon Allah. Wannan maulidi ne na 'yan makaranta muka raka musu, ba mu sani ba ko nan gaba kuma da mu samu wani dama mu yi maulidi, a kira manya-manyan malamai su zo su karanta mana tarihin manzon Allah, mu ji daɗi, mu more. Allah ya ƙara mana san manzon Allah. Wannan shine maulidin mu. Allah ya albarka ma 'yan makaranta, Allah ya albarka ma 'yan zawiya, Allah ya albarka ma abokan arziki, Allah ya saka ma kowa da alheri, Allah ya assasa wannan haske, ya bar wannan haske ya ci gaba.